Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa Arewa Technology TV. Ka manta in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau za mu ci gaba da darasinmu na menene cryptocurrency da Bitcoin. Duk wanda muka bar shi a baya, darasinmu na baya, za mu ɗora su a description da comment na farko don ya samu shi ma ya kalla ya kuma ilmantu akan shi ainihin cryptocurrency ɗin nan. Saboda haka ku biyo mu domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
So since a can a banki is centralized, sannan kuma akwai wayanda suke gudanar da harkokin bankin, za su duba su ga kuɗinka ya kai ka tura ma wannan ko kuma kuɗinka bai kai ba. So a cryptocurrency ya ake samun daidaituwa na irin wannan? So wannan shi ake kira consensus mechanism. So consensus ɗin da Bitcoin suke amfani da shi, shi ake kira proof of work. Proof of work ɗin kuma has to do with miners, wayanda ake kira miners. Miners kamar masu ƙwadago kenan, ainihin wanda suke haƙo shi wannan cryptocurrency ɗin. So kuma Bitcoin ba yadda za ka yi ka same shi ba, lokacin da aka ƙirƙiro Bitcoin ba wanda zai je ce zai je ya sayi Bitcoin. Sai dai ya mining ɗin Bitcoin. Ta hanya ɗaya ce kawai ake samun Bitcoin, ta hanyar mining. Sai dai wanda suka samo daga mining ne su ne za su iya sayar da shi a kasuwa. Kamar yadda ba za ka iya ƙirƙiro gwal ba, ba za ka iya ƙirƙiro fenti a ɗaki ba, sai dai a haƙo shi. So su ma haka, haka shi ma Bitcoin ba a wani bai zuwa ya je ya ce bari in je kamfanin Bitcoin in siyo Bitcoin, a'a. Sai dai kai mining ɗin shi. Waɗanda suke mining ne su ne kaɗai za su iya siyarwa a kasuwa. So 2009 lokacin da aka ƙirƙiri Bitcoin gaba ɗaya, wanda ya ƙirƙire shi ya ce there will only be 21 million Bitcoin. Gaba ɗaya Bitcoin ɗin da za su exist a duniya ba su wuce 21 million ba. So far kuma up to now only 18.5 million ne aka yi mining ɗinsu, ma'ana su ne waɗanda suke circulating a hannun jama'a a duniya. Akwai ragowar almost 2.5 million Bitcoin, wanda kuma yanayin yadda mining ɗin yake wahala yanzu ba za a iya wayannan 2.5 ɗin ba za a iya mining ɗinsa su zo ƙarshe ba sai 2040. So the last Bitcoin will be mined in 2040 based on yadda algorithm ɗin Bitcoin yake yanzu kenan. So ya ake mining? So abin da ake nufi da mining su ne wanda suke validating da kuma approving ɗin transaction. Ma'ana Mr. A yana so ya tura ma Mr. B 1 Bitcoin. Mr. C shine miner. So Mr. A zai buga ƙararrawa kenan misali. Zai yi broadcasting kenan ake cewa. Zai yi broadcasting ɗin transaction. I want to send one Bitcoin to Mr. B. So miners ɗin nan su kuma suna da yawa. Duk wanda ya riga carab, ya riga ganin wannan ƙararrawan da Mr. A ya buga na cewa zai yi sending, sai maza maza ya kama, sai ya fara binciken Mr. A ya gani shin kana da ma wannan one Bitcoin ɗin da kake so ka tura Mr. B. So wanda ya riga validating ɗin wannan transaction ɗin, ya yi approving ɗin shi, sannan ya yi attaching ɗin shi to block, shi ne zai samu reward na Bitcoin. As of now, duk wanda ya yi validating ɗin transaction guda ɗaya a Bitcoin network yana zai samu 12.5 Bitcoin, shine reward, ma'ana shine ladanka. In dai har ka iya approving ɗin transaction ɗaya na cewa ga wani yana so ya tura Bitcoin, kai validating, sannan kai approving, kai jona shi a cikin block, wannan transaction ɗin a cikin block, so za ka samu kyautan Bitcoin guda 12.5.
So a kuɗin Najeriya wannan ba ƙananan kuɗi ba ne, don Bitcoin yanzu ina ga ya wuce, duk Bitcoin ɗaya ya wuce miliyan 8. So miliyan 8 so 12 da kuma ɗigo biyar, so 12 da rabi shine reward ɗin da miner zai samu a duk lokacin da ya approve, ya validating kuma ya approving ɗin transaction guda ɗaya na Bitcoin. So the first block da aka yi mining ana kiran shi Genesis block. Wanda ya creating ɗin wannan Bitcoin ɗin shi zai fara creating ɗin the first transaction, Genesis kenan block. So me yasa ake kiran shi blockchain? Menene kuma a cikin block ɗin? Abin da ke cikin block ɗin nan record ɗin transaction kenan. Mr. A ya yi sending ma Mr. B one Bitcoin. So wannan transaction ɗin da za a yi recording ɗin shi a cikin ledger ɗin, shi yasa ake kiran shi distributed ledger. So record ɗin da za a cewa Mr. A a rana kaza da ƙarfe kaza ya tura Mr. B one Bitcoin, sai a yi recording ɗin shi. So record ɗin nan shine yake cikin block ɗin. Shi yasa ake kira blockchain technology is a database, amma shi database ɗin yana recording ɗin transaction ne na cryptocurrency. So wanda ya iya wannan ya validating, ya gano cewa eh, wane yana da, Mr. A yana da Bitcoin guda ɗaya da zai iya senda Mr. B, ya approving, sannan ya adding ɗin shi to the list of the block, ya attaching ɗin shi, so zai sami kyautar 12.5 Bitcoin. So wannan su ake kira miner. So in ka samu Bitcoin ɗinka a matsayin miner, yanzu za ka iya zuwa ka sayar da shi a kasuwa, sai ya zama ya fara circulating. So duka wa'in Bitcoins ɗin da mutane da yawa suka samu shine yanzu ya kai Bitcoin miliyan 18.5, wanda su ne suke circulating a hannun jama'a a yanzu haka. So amma akwai wasu cryptocurrency ɗin da ba mining ɗinsu ake ba, kamar Tron. Tron ba mining ɗin shi ake ba. Shi Bitcoin, kamar yadda nace, suna amfani da proof of work ne, ma'ana aikin ka shi zai baka Bitcoin. Aikin mutum shi zai bashi Bitcoin. Amma Tron suna amfani da proof of stake, wanda Ethereum ma ina ga kwanan nan su ma, ko kuma next year kenan, ina ga su ma suna ƙoƙarin su koma daga proof of work zuwa proof of stake. So bambancin proof of work da proof of stake, wancan aiki za ka yi ka samu Bitcoin ta sanadiyar da Bitcoin ke circulating kenan. Shi kuma wannan proof of stake, abin da ake nufi da stake kamar hannun jari kenan. A kana da Tron ko kuma kana da wani cryptocurrency da yawa wanda suke amfani da proof of stake, sai ka locking ɗinsu a wannan network ɗin, kamar sai ka ajiye su a banki kenan. So an riga an yi programming ɗin network ɗin based on wasu qualities na wannan cryptocurrency ɗin naka, na shares ɗinka da ka aje, za ka iya samun ƙaruwa. Misali, abin da algorithm ɗin yake dubawa, zai duba daɗewan cryptocurrency ɗin a ajiye, sannan yawansu, so da kuma wasu features ɗin. Sai in aka yi broadcasting in transaction, wannan account ɗin naka shi zai yi validating wannan transaction ɗin based on yawan cryptocurrency ɗin da ke cikin account ɗinka da kuma daɗewarsu da kuma wasu dalilai da aka riga aka yi programming. So wayannan dalilai zai sa da an yi broadcasting ɗin transaction, za a iya awarding ɗin account ɗinka akan cewa shi zai validating ɗin wannan transaction ɗin based on the numbers of coins da ka aje da kuma daɗewarsu a ciki da kuma wasu dalilai. So a haka haka sai ga ƙila da kana da Tron guda 10 ne, ko kuma cryptocurrency da suke amfani da proof of stake, ƙila da kana da coins guda 10, sai ga sun dawo 20, sai su dawo 30, suna dai ninkuwa, suna ninkuwa. So wannan shi ake kira proof of stake. Yawan abin da ka aje, yawan ƙila yawan ƙaruwan samun da za ka ci gaba da yi na wannan cryptocurrency ɗin.
A nan darasinmu na yau ya ƙare, saboda haka ku biyo mu a darasi na gaba domin ƙara sanin menene cryptocurrency. Kar a manta da danna subscribe, mun gode.